من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban ɗakin taro na Resource Center da ke nan garin Gombe, fadar jihar Gombe. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Lakca ta musamman da wannan ƙungiya mai albarka ta Nisa'us Sunna ta shirya domin faɗakarwa ga 'yan uwa da iyaye mata. To ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ita wannan ƙungiya ta Nisa'us Sunna, Allah ya sa mata albarka. Wato abin da yake faruwa, ƙungiyar Izala daga kafa ta zuwa yanzu an samu lokaci da ya kai shekara 40 har da ɗan wani abu. Shekara 40 har da ɗan ƙari daga kafa ƙungiyar Izala zuwa yau. Amma tsawon waɗannan shekaru 40 sai zama ƙungiyar ta fuskar da'awa tana da ɓangare guda ɗaya ne, shine ɓangare na maza. Su mata ba a yi musu wani tsari da za su iya ba da gudunmuwa a harkar da'awa da gwagwarmaya ta addini ba. Na'am, Tana yiwa a wancan lokacin babu buƙatar haka, saboda da mu da matan ba mu yawa haka ba. Amma yanzu an yi wa'azi, sunna ta cika ƙasa. Duk garin da zaka je a Najeriya, in dai akwai musulmi a garin, to akwai ɗan izala a garin. Ba za ku san yadda izala ta yi ƙarfi ba sai kamar mu da muke zagaye ƙasa muke ganin abubuwan da ke faruwa. Sannan aka samu wasu munanan aƙidoji da ake zagayawa da su ana ƙara ɓatar da mata, musamman baƙar aƙida nan ta Shi'a. Su ba zaune suke ba, mata suna nan sun bazama domin cusa Shi'a a gidajen Ahlus Sunna. Kuma mace tana da daman isa inda mace 'yar uwarta take. Wannan yasa abin yake da hatsari ƙwarai da gaske. Sun ɗana tarko iri-iri da za su kama mata, saboda duk abin da mata suka karɓa, to wannan abun zaka ga yayi naso ya mamaye al'umma gaba ɗaya. Yanzu idan kika je garin Kaduna, duk keke napep da kika ga an rubuta wa bai'a, bai'a na ɗaya, bai'a na biyu, bai'a ta uku, bai'a ta huɗu, to na Shi'a ne. Da idona na ga bai'a 900 da wani abu. Wannan ya nuna sama da keke napep 1000 nasu ne. Kuma duk waɗanda ke tuka waɗannan keke napep ɗin, babban abin da aka ɗora musu shine in ya ɗauko mace, ya san yadda zai cusa mata Shi'a kamin ya sauke ta. Shi yasa da kin shiga cikin keke napep, ko ya ɗan sanya miki wata 'yar waƙa da za ta ɗau hankalinki, a'a, Mahadi zai zo da gaggawa, ko wata waƙar begen Fadima. Akwai wacce ba ta son Fadima a cikinku? 'Yar wace ce? 'Yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shi munafiki da wannan zai yi amfani kamin ki ankara ya cuso miki wani bala'i. Ke kin ji an sa kaset ana yi wa Fadima bege, iya nan tunaninki ya tsaya. Shi kuma yana kallon ki ta miro, in ya ga kin fara gyaɗa kai, to ya gane kin fara shigowa. Ana kin fi kowa ado, Sayyida Fadima, gaida ke 'yan nabiyu, kya gama lafiya. Ke ko sai girgiza kai kina lafiya. To sai ya fara magana. Sai to Allah ya sa da mu za a kai kayan na na Fadima a aljanna. Ki ce amin, amin, amin. Sai babu abin da yake bani haushi in na tana da Sayyidina Abubakar suka ƙwace mata gona, baiwar Allah nan ba irin kukan da bata yi ba, amma gonan nan aka hana ta, kuma Abubakar da Umar ne suka tsaya tsayuwar daka kar a bata. Sai ki ji kin fara tsanan Abubakar, kin fara tsanan wa? Kin fara tsanan Umar. Sun tana da matasa teloli da ke wa mata ɗinki. Sun gano cewa ku mata yanzu ba kwa son ba mata 'yan uwanku ɗinki, kun ki son ba tela namiji ɗinki. Yanzu ɗinkin mata teloli maza sun ƙwace, ba mata ne ke ɗinkin mata ba. Su ke ɗinkin mata? To bisa wannan sun ɗebi yara da yawa sun koya musu ɗinkin mata, an tura su sun ƙware. Yadda in kin zo kawo ɗinki, idan ya kalle ke ga wata sakara sakara ce haka, sunna bata ratsa ki ba, kamin ki bar wurin sai ya samu yadda zai cusa miki Shi'a. Sun ɗebi mata an musu training na kitso da ƙunshi da lalle da gyaran jiki da halawa da wacece wacece, inda ake yi wa amare da sauran mata, yadda duk yadda aka yi wata ran zaki je nan ma sun ɗana tarko yadda za a kama ki a cusa miki Shi'a. Sun ɗau matasa masu sai da kayayyaki da mata ke amfani da su, irin warwaro da ɗan kunne da waye da kayan shafe-shafe, nan ma 'yan Shi'a suna nan sun bazama a nan. Duk dai neman hanyar da sai an mai da matanmu da 'ya'yanmu sun zama 'yan Shi'a, sai an koya musu zinar mutu'a da sauran iskancin da ake ƙoƙarin a ɗaura su a kansa. A irin wannan yanayi, idan aka ce maza mu kaɗai ne masu yin wa'azi, za a ci mu da yaƙi kamin mu ankara. Akwai buƙatan a ce a cikin ku mata an samu wata ƙungiya ta mata masu da'awa Wanda kuna nan cikin gidaje, kuna nan a makarantu, kuna nan a ko'ina. Duk inda kuka ga burbuɗin Shi'a za ku haska da tocila mai cin batir 8 domin a gane mai ke faruwa a wurin. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa muka ga ya zama wajibi a ƙirƙiro ƙungiya ta me? Ta Nisa'us Sunna. Bayan wannan, akwai ɓanna da ake yi da yawa da mata su ya kamata su tashi tsaye su yaƙi wannan ɓannar. Yanzu idan aka zo ana maganar kwastomomi masu zuwa gidan bokaye, in kun kasa kashi 100, kashi 70 Allah ya da su wane ne? Mata ne. Yanzu da bakon boka shahararre ya zo Gomben nan, sai ka rasa yadda za aka yi a cikin kwana 3 kowace mata tana da labari. Suna nan mugaye, suna ta halakar da matan al'umma, suna ta haifar mana da bala'i da fasadi a cikin al'umma. Na'am, mata abin ya shafe su kai tsaye. Akwai bukukuwa yanzu da shigo shigo na fitsara da shegantaka. Idan aka ce an yi aure, an yi biki, a tsaya a yi ta tsokanar Allah sai an fusatar da Ubangiji. Akwai wanda na gani, wai biki ne ake yi, wai amarya za ta fito ta yi rawa da uban ango, ba fa da angon ba. Wai yanzu amarya ta yi rawa da ango a gaban jama'a ana ihu. Wannan iskancin ma yanzu iskancin yan aji ɗaya ne. Yanzu akwai inda suka wuce nan sun kai aji 6. Ita amaryar da wa za ta yi rawa? Da uban ango. Shi kuma ango da wa zai yi rawa? Da uwar amarya. Kaga uwar amarya tsofai tsofai ba tsoron Allah, an share mata fili, an sa mata kiɗa, kamar an jona mata wani standby generator, tana ɗiban rawa, tana juyi, tana wani ɗebo kwana, tana wani ƙasa ƙasa, tana wani sama sama. Wai rawa take tare da wa? Tare da ango. Can kuma gefe ga wani tsohon criminal, shi uban, shi kuma yana rawa da me? Yana rawa da matar ɗansa. Wannan lalacewa da mai kama. Wai yanzu wannan shine menene? Shine wayewa, shine burgewa. Duk yadda za mu yi wa maza wa'azi, wannan bukukuwan mata ku ne abin ya fi shafa. Akwai buƙatan a samu masu da'awa a cikinku da za su yaƙi irin waɗannan fitsara. Idan ba a samu wannan ba, duk yadda muke buƙatan a samu nasara, ba za a samu nasara ba. Za a yi sati guda ana saba wa Allah. Yau za a yi Mother's Night, gobe akwai Bachelor's Night, jibi akwai barbecue ko babu kyau, gata akwai Arabian Night, citta akwai Indian Night. Ka ji baka ya harau gana ko Bolari wa, amma wai tana yin Indian Night. Me ya haɗa ki da Indian Night? Ko wata ya kumbiya kumbiya, ko anguwar ajiya, ko nan Tudun Wada, ko wani wuri, wai tana Arabian Night. Ke Balarabiya ce, me ya haɗa ki da Arabian Night? Yanzu iskancin ya wuce nan, wai har da ƙauyawa night. Ƙarya nake? Duk su ake wannan shegantakar? Mata da ke yin shi. Wai ranar kowace za ta shiga yar ƙauye, rigar daban, ɗan kwalin daban, zanin daban, a samu wani faɗe silifa a saka, a wata kwalliya ta rashin hankali, a zo a yi ta iskanci, wai ƙauyawa dai ne. Kullum da shegantakar da za a yi. Ku je wajen buɗan kai ku ga iskancin da ake a halin yanzu. Da sunan me? Da sunan buɗan kai. Waye ce sai an buɗe kan? Ku tura ta ɗakin mijinta mana, can ya je ya buɗe kan shi. Waye ce sai an zo wani taro an buɗe kai? Akwai ranar kamu, ka rasa wa za a kama. Irin wayannan fitsara da aka kirkiro da su a bukukuwanmu na aure, mu maza mu yi ta wa'azi kawai ba zai gamsar ba, sai an samu suwa, sai an samu mata kun tashi tsaye kun yi da'awa. Wannan ne dalilin da yasa ƙungiyar Izala a mataki na ƙasa muka zauna muka ce za mu ƙirƙiro Nisa'us Sunna, wanda za ta zama kamar fiffike ne na ɓangaren mata a ƙarƙashin ƙungiyar Izala. A kowace jiha kuma ita Nisa'us Sunnan tana ƙarƙashin ƙungiyar Izala, domin mata ba za a bar su sakaka ba, dole sai an sa ido, idan za su faɗa kuskure a gyara musu. Da haka da haka, saboda bakon abu ne da ba su saba da shi wajen tarbiyya irin ta jagoranci ba, to za a ga yadda za a rinka ɗora su akan turba, yadda in Allah ya taimake mu aka tura aka tura a samu nasara. Wannan yasa muka fara kafawa a jihar Kaduna, kuma ta kafu ta yi ƙarfi ƙwarai da gaske.
Idan Nisa'u Sunna za ta yi taro a jihar Kaduna, last taro da muka kira, abin zai ba ku tsoro. Tun da na zo duniya ban taɓa ganin taron mata irin ranar ba. Za ku ɗauka sallar Idi ake yi ta mata. Mata suna ɓata ana cigiya da lasifika, mace ta ɓata a cikin taro. Bayan an kaddamar da na Kaduna, muka je jihar shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, jihar Adamawa aka kaddamar. Bayan an kaddamar, aka kaddamar a jihar Bauchi. Bayan an kaddamar a jihar Bauchi, shugaba ya sake tura ni na tafi jihar Zamfara, na je muka kaddamar a can. Sannan shugaba ya sake tura ni muka tafi jihar Jigawa, muka kaddamar a can. Satin da muka kaddamar, a satin wani bawan Allah ya saya musu mota ta da'awa. A satin da muka kaddamar da ita. Nan ma in Allah ya yarda sai mun sama muku mota ta da'awa da yardar Allah. Mota ta da'awa, sai mun sama muku mota ta da'awa wacce za ta shiga kowane lungu da sako. Duk inda za ku je wa'azi ko da'awa, motar ku ce da Nisa'u Sunna a rubuce. Ku je kuma ku isar da saƙon Allah. Daga nan aka ci gaba har aka kaddamar da jihar Gombe. Nisa'u Sunna ta jihar Gombe ta fi kowace Nisa'u Sunna gata a Najeriya. Gombe, a nan ne muke da mataimakin shugaban Izala na ƙasa gaba ɗaya, Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe. A nan jihar Gombe nan muke da babban sakataren Izala na Najeriya gaba ɗaya, Kabiru Gombe. A Gombe. A nan Gombe, a nan muke da darakta social media na ƙungiyar Izala ta ƙasa gaba ɗaya, Ibrahim Baba Suleiman Gombe. Ku faɗa mun wace jiha take da manyan jami'an ƙungiya irin wannan a duk Najeriya? Jihar Adamawa, in kaɗai bai shugaban ƙungiya na ƙasa da Allah ya ba su, wani ofis suke da shi a manyan ofis na national? Jihar Kaduna da nake yabawa, in banda daraktan agaji na ƙasa da Allah ya ba su, a manyan ofis na national mai suke da shi? So Izalar Najeriya kusan ƙarfinta gaba ɗaya a ina ne? A Gombe. Saboda haka duk abin da za a yi a wani wuri, a Gombe sai mun ninka haka in Allah madaukin sarki ya amince. Wannan ne yasa lokacin da aka zo za a ainihin kafa shugabanci na Nisa'u Sunna, da kaina na je na samu Sheikh Usman Isa Taliyawa, na ce a cikin matanka muke so ka ba mu guda ɗaya ta zama shugaban Nisa'u Sunna. Ya ce mata na kuwa? Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce saboda me? Na ce domin in matarka ce shugabar Nisa'u Sunna, ba ta isa bayan mun gama taron Nisa'u Sunna kuma a ganta tana rawa a gidan biki ba. Ko ta isa? Ko ba dan Allah ba, ko dan ta kare mutuncin ka kai, za ta nutsu, ba za ta shiga shirme ba. Amma idan muka je muka ɗauko wata ba irin wannan ba, sai mun zo gaba ɗaya an gama Nisa'u Sunna, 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 sai ka ji ta can wajen kamun ango tana ɗiban rawa, tana sama sama, tana ƙasa ƙasa. Sunnar da aka karanta an rushe ta ko ba a rushe ta ba? An rushe sunnar da aka karantar. Wannan shine bambanci tsakanin ƙungiyar Nisa'u Sunna da sauran ƙungiyoyi na musulunci. Mu mun ce Nisa'u Sunna, wannan kalma ta sunna da ke cikin filin, da ke jikin sunan, to duk wacce take memba tamu dole ta bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ki je ki kwashi bid'a sannan kuma ki faɗo mana a Nisa'u Sunna ba. Ki ce yi to ai mu ko ina muna nan, can ma da mu, nan ma da mu. Ƙarya kike yi, nan babu ki. Ba sani ba ko kun gane karatu. Ita ƙungiya ce ta wa? Ƙungiya ce ta sunna, ta Nisa'u Sunna. Kuma in Allah ya yarda, duk gudunmuwar da za mu ba ku da goyon bayan da za mu ba ku, ƙungiyar ta tsaya da kafafunta, za ta tsaya da kafafunta in Allah ya yarda. Gata na biyu da kuke da shi shine da muka samu Sheikh Usman Isa Taliyawa, dattijo mai albarka, ya zama uba ga ƙungiyar. Wannan ba ƙaramin menene ba? Ba ƙaramin gata ba ne. Na san za ku sha wahala da shi. Mu ma haka muka ci baƙar wuya, sai daga baya muka gane ashe tarbiyya yake ba mu. Kar ku ɗauka kanku kadai aka fara. Mu ma sai da muka yi me? Mu ma sai da muka ci baƙar wuya.
Sai da muka girma muka yi hankali, sai muka gane ashe ya ƙara rayuwarsa ne yana ƙoƙarin ya tattale mu, ya za mu zama mutanen ƙwarai nan gaba, ya za mu zama shugabanni, ya za mu possessing qualities na shugabanci, yadda za mu iya jagoranta al'umma. Yau an wayi gari ba ran da za mu yi wa Allah sujada ba mu roƙi Allah ya masa albarka ya saka masa da alkhairi ba. Saboda haka kuma tarbiyyar nan haka za a tsaya a ga cewa an ba ku ita. In Allah maɗaukin sarki ya amince, nan gaba za ku fahimci alkhairai da ke cikin wannan tarbiyya da yake ƙoƙarin ya baku. Allah ya saka da alkhairi. Bayan wannan, da ba mu sa ido sosai akan me Nisa'u Sunna take yi ba. In Allah ya yarda, daga wannan program da muka yi yau kamar sabon shafi ne muka buɗe na mu tabbatar da cewa wannan ƙungiya ta tsaya da kafafunta, ta yi aikin da ya kamata ya yi. Cikin kwana kaɗan kuka kira taro, ku kalli yadda hall ɗin nan ya cika da waje da ko'ina mata ne a tsatsaye. Wannan ba ku ga komi ba. Muna so taro da za ku kira nan gaba, aƙalla mata da ba su wuce, ba su gaza 20,000 ba su bayyana a taron. Muna so in Allah ya yarda cikin takaitaccen lokaci duk wani gida a garin Gombe, ko shi mai gidan yana bidi'a, to in Allah ya yarda sai mun kwato matar gidan ta koma sunna. Ba wai magana ce ta kuje ku shantake a cikin gida ku ta shan shayi ba. A'a, harkar Nisa'u Sunna harka ce da za ku tashi ku yi aiki, ku yi gwagwarmaya, kowane gida ku shigar da sunna. Ko ina. Ba na mantawa da abin da ya faru a jihar Katsina. Akwai wani sarki ya tsani ƙungiyar Izala. Saboda yadda ya tsani Izala, an faɗi kalmar Izala sai ya ji zai yi amai. Saboda kawai baya son me? Baya son Izala. Kun san me yake faruwa? Ashe uwar gida ta shiga Izala bai sani ba. Kawai sai ga uwar gida da hijabi, irin hijabin da baiwar Allah nan ta saka daga sama har ƙasa. Ai yana gani kuma hankalinsa ya tashi. Hajiya ta ce, "Menene mai martaba? Ya na ganki da hijabi haka?" Ta ce, "To menene matsalan an sa hijabi? Baki ma san matsala ba? Sai ka ce yar Izala." Ta ce, "To dama yar waye? Ni yanzu makarantar Izala ma zan shiga." Sarki sai fashe da kuka. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amana rasulu bima unzila. Yanzu hajiya ina cikin rufin asiri, ba wacce za ta tona mun asiri sai ke. Ta gidan nan ba dan Izala." Hajiya ta ce, "Dakata mai martaba, ba ni kada ce yar Izala gidan nan ba. In ka matsa min lamba sai in faɗi sauran. Banda ke akwai wani?" Ya ce, "Kwarai." Wa? Ta ce, "Hadda Ali." Kun san wane ne Ali? Babban ɗan sarki. In yau Allah ya karɓi mai martaba, shi zai zama sarki. Ashe har kujerar ma sunna ta ƙwace bai sani ba. Sarki hankalinsa ya tashi, ya ce, "Ali, Ali, Ali." Ya ce, "Allah ya ƙara maka nasara." Ya taho a guje. "Wai da gaske kai ma ka zama ɗan Izala?" Ya ce, "Haba mai martaba, ba wani abu ne izalan nan ba fa. A karanta Ƙur'ani da hadisi ya aiki da shi, shi ake cewa izala." Sarki ya ce, "Ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata." Kenan shi sarki shi kansa ya yarda a yi mai. Sarki ya ce, "To sai na gano 'yan izalan gidan nan, hajiya koma daga can." Shi ya koma gefe ya ce sai an yi tinke. Duk wanda ya ce sunna to ya tafi wajen hajiya. Wani gargajiya to da gargajiya ya tafi wajena. Kun san me ya faru? Gaba ɗaya gidan wajen hajiya aka yi, ko ɗaya bai zo wajen shi ba. Akwai wani ɗansa ƙarami ana ce masa Muhammadu. Muhammadu zai wajen hajiya sai sarki ya riƙe hannunsa. Sun shaƙu da sarki sosai, yaro ne ƙarami. Yana, "Haba Muhammadu nawa, kar ka tafi ka bar ni mana kai kan." Muhammadu ya ƙwace hannunsa ya ce, "Sake ni mai martaba, sunna, sunna, sunna." Wannan shine abin da muke so mu ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta mamaye ko ina. Wannan ɓanna da ake ta yi a cikin ƙasa, musamman a mata, in an zo wajen bukukuwan suna sai an yi bidiyoyin da ba a san kansu ba, sai an saba wa Allah, sai an fusatar da Ubangiji. In an zo aure a fusatar da Allah, a fusatar da Ubangiji. Mai gida yana ta ƙoƙarin ya zai haɗa kan matansa, suna nan sun bazama cikin bokaye.
Irin waɗannan fasadi da wannan ɓanna, aikin ku ne Nisa'us Sunna, muga kun kawo gyara a cikin gidaje. Muga gidajenmu sun koma sun zauna lafiya cikin biyayya ga Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ku saurara ku ji. Ita mace babban aikinta, primary responsibility nata a wannan duniya abu biyu ne: tarbiyya da karantarwa. Shi yasa muka ce wannan su ne manyan aikinku. In na ce karantarwa, da'awa da wa'azi duk yana ƙarƙashin karantarwa. A buɗe aji a ilmantar duka yana ciki. In na ce tarbiyya, ya za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu su taso akan hanyar Allah ba su taso lalatattu ba. Wannan aikin akan wa yake? Wannan aikin akan mata yake. Kar ku ɗauka yanzu ne mata suka fara wa'azi. Yanzu mana Sheikh abin nan, Malama Zainab ai Sheikh Jafar, an buɗe mata tafsiri na Nisa'us Sunna a garin Kano. Sai gashi kaman ƙasa za ta tashi. Wai ya za a yi mace ta yi tafsiri? Ya za a yi mace ta yi me? Ta yi tafsiri. Ku ji wata shegantaka. Ku shiga Facebook, ku shiga kan yanar gizo, ku ga yadda mata suka koma a Najeriya 'yan TikTok. Ku je ku ga irin fitsara da ɓannar da ake aikatawa. Yau 'ya'yan musulmai gaba ɗaya sun zama 'yan rawa. Da matar aure, da budurwa, da bazawara, da uwar, da 'yar. Kowa aikin ta kawai ta sha kwalliya, ta samu kiɗan wani mawaƙi, ta saka a TikTok, tana tiƙar rawa, tana kwaikwaya. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Duk inda kuka shiga abin da yake faruwa kenan. Wai ba a yi mamaki ya aka yi mata suka lalace a nan ba. Wai sai mace za ta karantar da Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba al'umma tarbiyya. Wai nan ne bakon abu, wai ya aka yi ake yin wannan? Ga khulafa'ur rashidunan mata nan. Yau idan aka ce za a yi biki, mawaƙi za a je a ɗauko daga Kano. Na san mawaƙin da yau in za a ɗauko shi, abin da za a ajiye masa kamin ya zo shine naira miliyan 2. Ba magana mai za a sallame shi ba. Haka kuma za a ɗauko shi ya zo yana waƙa, matan aure ana ta tiƙa rawa. Wannan shine alamun wadata. Wai duk wannan fitsarar, wai bata ɗauki hankalin mutane ba. Wai abin da ya dame su, ya za a ce ga mace tana tafsiri? Aya ce ba ta fassarawa daidai? A'a, an yi tana fassarawa daidai. To amma don me za ta yi? Ai ita mace ce. Ban gane ba. Wa ya gaya muku mata ba sa wa'azi? Wa ya ce muku mata ba sa da'awa? Ku je ku duba mata a zamanin Annabi Muhammad. Ku je ku ga gwagwarmayar da suke ta fuskar da'awa. Ku je ku karanta tarihin Ummu Aiman. Idan kafiri a Makka ya bar gidansa, ya dawo ya samu matarsa na sallah, abin da zai fara tambaya, Ummu Aiman ta shigo gidan nan? Gida-gida take shiga tana musuluntar da matan Qurayshawa. Akan wanda suka kama ta, suka ce ba domin muna da mutunci da kabilar ki ba da mun kashe ki, amma za mu mai da ke zuwa ga kabilar ki. Tsohon raƙumi suka samu suka ɗora ta a bayan tsohon raƙumi ba sirri. Da a ɗora ki a bayan tsohon raƙumi, ƙara a ɗora ki a bayan tsohon tractor. Kwana 3 ba ta bacci, ba su ba ta ruwa ta sha ba. Da daddare za su yi tafiya, ba dama ta yi bacci. In gari ya waye, rana ta ɗaga ta yi zafi, sai su ɗaure ta a tsakiyar rana, su kuma su koma inuwa su kama bacci. Rana ta rinka dukan ta tana zufa sai da ta zama dehydrated. Kun san me ya faru? Ran nan suna bacci, idanunta a rufe ba ta gani saboda bala'in wahala da yunwa. Kawai sai ta ji kamar wata guga tana taɓa mata kai mai sanyi. Ta ɗan buɗe idonta, ɗaga wanda za ta yi sai ta ga guga ce ta ruwa Allah ya zuro mata daga sararin samaniya. Wannan guga ta zo saitin bakinta, da ta kurɓi ruwan kaɗan sai aka janye gugar. Bayan lokaci aka sake dawowa, ta kurɓa aka sake janyewa. Me yasa ake bata ruwan kaɗan kaɗan? Kwana 3 bata sha ruwa ba.
In ta sha ruwa lokaci ɗaya ta cika cikinta zai cutar da ita. Bayan ta sha ta ƙoshi, aka zuba mata ruwan a jikinta. Idan kika kalle ta sai ki ɗauka an ɗaura mata drip leda 18. Ta warware, ta murmure, da aka kwarara mata ruwa, ruwan sai mata garan bawul, ta yi haske, ta koma kamar wata 'yan budurwa budurwa a lokacin. Bayan sun farka suka ganta, ga inda take jike da ruwa, ga ta a ɗaure. Suka ce ‘yan renin wayo, wato muna bacci kin ƙwace kanki, kin ɗebi ruwanmu, kin gama harkokinki, sannan ki dawo ki ce kin ɗaura kanki kar mu gane. Allah ya kama ki, ga ruwan bai bushe ba. Ta ce ban taɓa ruwanku ba. Idan kika samu ruwa? Ta ce Ubangiji na ne ya bani. Ku je ku duba ruwa. Suka je suka duba ruwa, suka ga ba taɓa ba. Suka ce ba shakka ba ruwanmu ba ne. Ubangiji ki kira ɗaura nan ya kawo miki ruwa? Ta ce ƙwarai da gaske. Buɗe bakin suka ce izan ilahuki khairun min alihatina. In haka ne Allahnki ya fi allolinmu albarka, mu ma gaba ɗaya mun yadda mu musulunta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wace ce wannan? Ummu Ayman. Ummu Sulaimin ita ta yi wa Abu Talha al-Ansari wa'azi ya musulunta. Sadakinta ta ce ya ce la ilaha illallah shine sadaki. Kuma la ilaha illallah da ya faɗa shine sadakin Ummu Sulaimin. Sabai suka ce ba mu taɓa ganin sadaki mai albarkar sadakinta ba. Laqad kana sadaqu hal islam. Islam shine sadakinta. Mata suna da'awa tun a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda mata ke kasuwanci tun a zamanin manzon Allah, tun a zamanin mata suke da'awa. Tarbiyya kuma shine babban aikin da muke buƙata kuma na. Ya za a yi yara da ake haifowa in sun taso su zama ‘ya'ya da za su amfani al'umma, su amfani Islam? Yanzu bari in tambaye ki, duk limaman garin nan wa ya haiho su? Mace ko namiji? Mace ce ta haife su. Limaman ɗakin Ka'aba wa ya haifo su? Mace. Shugaban ƙasar Najeriya wa ta haiho shi? Mace. Gwamnoninmu nan gaba ɗaya wa ya haifo su? Mace. Gangaren ga wani mahaddacin Ƙur'ani nan, wa ya haifo shi? Mace. Ga wani babban liman nan zaune, babban liman, amma kuma wani na'ibi yake cewa shi ba dan da zai zama liman. Ya yi limancin juma'a, ya yi na idi, amma dai har yanzu na'ibi ne saboda tsabar sunan na'ibi ya kama shi. Amma wa ta haifo shi? Mace ce ta haifo shi. To in kina tafiya kan hanya kika samu dan ƙwaya kuma yana tafiya yana tangari, shi ma wa ya haifo shi? Shi ma mace ce ta haifo shi. Yan Boko Haram ɗin nan wa ya haifo su? Mace ce ta haifo su. Kidnappers ɗin nan masu sace mutane suna shiga daji, wa ya haifo su? To ya aka yi ga liman mace ce ta haifo shi, ga kidnapper mace ne ta haifo shi? Ya aka yi wannan ya zama liman, wannan ya zama kidnapper? Ya aka yi haka? Ya aka yi wannan ya zama mahaddacin Qur'ani gangaran, wannan ya zama ɗan ƙwaya? Wai ɗan ƙwaya haɗu da ɗan ƙwaya, ya ce da Allah malam tambaya nake. Aka ce mai tambayar ka? Ya ce wai da Allah yanzu kan dare ne ko rana ne? Wai sakarci, wai bai ma san dare ne ko rana ba ne. Ɗaya ɗan ƙwayan ya ce yi haƙuri da Allah, ni ma ban sani ba, don ni ma baƙo ne a garin. Wai to cikin su wa ya fi zama ɗan ƙwaya cikakke? To ya aka yi ga wannan mahaddacin Ƙur'ani mace ce ta haiho shi, ga wannan ɗan ƙwaya mace ce ta haiho shi? Idan aka samu matsala? Matsalar da aka samu shine wannan da aka haifo shi an bashi tarbiyya, wannan da aka haifo shi ko ba a samu mai ba, bai samu tarbiyya ba. Matar da ta haifo wannan ta yi aikin da ya kamata, wacce ta haifo wannan ba ta yi aikin da ya kamata ta yi ba. Nan ne aka samu matsala. Wannan ya zama kidnapper, wannan ya zama mai wa'azi, wannan ya zama ɗan Boko Haram, wannan ya zama wani shugaban al'umma mai tausaya musu, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza. Ya dogara ga aikin da matan suka yi ne. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Yace alkhabisatu.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات.
Na'am.
أولئك مبرؤون مما يقولون. لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah madaukin sarki ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Allah ya siffanta mace da gona. Yadda gona take ba da itatuwa, haka mace ita kuma take ba da yayaye. Sai Allah ya ce to wal baladu tayyib, gona mai kyau, nagartacciyar gona, yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Idan aka shuka, sai shukar ta tsiro ta yi kyau, ta ba da amfanin da ake buƙata da izinin ubangijinta. Wallazi khabusa, lalatacciyar gona kuma, la yakhruju illa nakida. Irin abin da aka shuka a can yayi kyau, dan ka ɗauko shi ka shuka, ba zai tsiro yayi kyau ba, sai dai abin da ba za a rasa ba, lalacewa zai, saboda gonar bata da kyau. Haka mace in an ilmantar da ita, an tarbiyyantar da ita, sai ta ba da ƴaƴan da za su amfani duniya. Idan ba a tarbiyyantar da ita, an ilmantar da ita ba, ƴaƴan da za su bayar sai su zame wa duniya matsala, su zame wa duniya bala'i maimakon su amfani duniya. Yadda lamarin yake kenan. Shi yasa Allah ya ce alkhabisatu, nagartattun mata, lil khabisina, dan nagartattun maza Allah ya yi su. Nagartattun maza a lokacin da za su yi aure, nagartattun maza ƴaƴan da za su haifa, duka wannan ana samun su ne da alkhabisatu lil khabisin, lalatattun mata dan lalatattun maza Allah ya yi su. Wal khabisuna lil khabisat, lalatattun maza dan lalatattun mata Allah ya yi su. Wat tayyibatu lit tayyibin, tsarkakan mata dan tsarkakan maza Allah ya yi su. Wat tayyibuna lit tayyibat, tsarkaken maza Allah ya yi su domin tsarkakan mata. Abinda ake gwada muku, an samu tsarkakakkiyar mace, to ta auri tsarkakakken namiji, kuma sai ta haifi tsarkakakken ɗa. In an samu lalatattar mace, to ta je ta samu lalatacce ɗan uwanta, shi baki ita baka, sai haifi baki kirin, shi kenan an huta. Wannan ne hikimar da yasa aka ce al'ummu madrasatun iza adataha adata shiban tayyibal araqi. In ka karantar da namiji, ka ilmantar da shi, mutum ɗaya ka karantar, amma idan ka ilmantar da mace, ka ilmantar da wa? Ka ilmantar da al'umma ne. Wata za ta ce ba zan iya ba, wa ya ga miki ba za ki iya ba? Wa ya faɗa miki? Ya aka yi waɗanda ba su kai ki ba suka iya? Dala a Najeriya mun yi shugabannin ƙasa da yawa. Musulmai daga cikinsu tun daga irin su Murtala, su Shehu Shagari, su Sani Abacha, su Janar Ibrahim Babangida, su Yar Aduwa, su waye, har an iso kanwa Janar Muhammadu Buhari. Dala ki je ki bincike ki ji iyayensu mata wace makaranta suka je. Kuna jin akwai mai digiri a cikin iyayensu? Kuna jin akwai mai diploma? Da wuya ki samu yan sakandare, in ba sa ba ko primary ba ta yi ba, amma ta haifo shugaban ƙasa, ta yi producing shugaban ƙasa. Ku tara farfesoshin Najeriya, ku nemo iyayensu mata ku ji digiri nawa suke da shi. Wata ko primary ba ta yi ba, amma ta yi producing Farfesa. Idan wacce ba ta yi primary ba, ko yar primary ko yar sakandare, za ta haifo Farfesa. Ban ga yadda za a yi ba, ke kin yi primary, kin ma yi sakandare, wata ma ta yi diploma, wata ma ta yi NCE, wata ma ta yi digiri, wata har tana da masters, amma a ce ba za ta iya producing Farfesa ba. Saboda me? Dan me ba za ki yi abin da matar da ba ta yi primary ba ta yi? Ku je ku bi tarihin manyan malaman musulunci, suwa suka rene su? Faratin daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babansa ne ya rene shi. Tun yaushe babansa ya mutu? Tun yana ciki. Mahaifiyarsa ma, eh? Yana ƙarami ta me? Wa ta rene shi? Halimatu Sadiya. Wa? Mace ce ta rene shi. Mace.
In kika kalli manyan maluman musulunci, wallahi mafi yawansu waɗanda iliminsu ya cika duniya, mata ne suka rene su. Bari ba ku misalin ko kaɗan daga ciki. An samu wani matashi a garin Madina, ana ce masa Farro. Wannan matashi Allah ya bashi arziki tun yana matashi. Da ya tashi zai yi aure, sai ya sa a samo masa yarinya mai tarbiyya. Aka samo masa wata yarinya daga gida mai tarbiyya, uwarta ta bata tarbiyya, sai ya auro ta. Bayan ya auro ta, a GRA na Madina, a nan ya gina katafaren gida, ya zauna tare da matar shi. Amma kun san me yake faruwa? Ba a yi watanni da auren ba. Ba a yi me ba? Ba a yi watanni da auren ba. Sai wani abu ya faru. Menene ya faru? Ya je masallaci sallar Juma'a, sai limami ya kuɗuba akan jihadi da halin da sojojin musulunci suke ciki inda aka tura su. Wannan matashi ga sabuwar amarya, ga arziki, yana zaune a GRA, amma sai ya ga cewa shi ma zai ba da rayuwar sai je taya sojojin musulunci jihadi. Yana zuwa ya zo ya samu matar. Wance, eh, ki haƙuri. Kin ji wa'azin da aka yi a masallaci kuma ya kama hankalina. Saboda haka ina so ni ma zan tafi jihadi. Ta ce, to ai wannan aikin alkhairi ne. Amma ban sani ba ko ka san ina da ciki. Ya ce, ƙwarai na san kina da ciki. Allah ya raya miki cikin ki ya sauke ki lafiya. Ga dukiya nan na bari. Idan Allah ya sa kika haihu, to ki ɗauki dukiyar nan ki kula da ɗanki. Ƙarshe suka yi bankwana, miji ya tafi ina? Ya tafi jihadi. Ku ji matar ce take ƙarfafa masa gwiwa. In ke ce ki ce jihadi, to billahi lazi ba zai yi ba. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Da ya tafi, wata ɗaya bai dawo ba, wata biyu, wata shida, har ta haihu. Ta yi suna, ta sa wa yaron suna Rabi'a. Ta sa wa yaron suna me? Ta sa mashi suna Rabi'a. Shekara ɗaya, shekara biyu, mijin nan bai dawo ba sai da ya shekara 20. Tsawon shekara 20 ɗin nan tana zaune tana jiran mijinta, ta ƙi ta kashe aurenta. Tana jiran Allah ya dawo da shi. Da Allah mata nawa ne za su iya jiran mijinsu shekara 3? Ba su da yawa. Shekara nawa? Shekara 3. Wata za ta zo ta same ta, ta ce, sakara, kina nan kina zaman banza, ya yi tahiye shi, watakila can inda ya je ma ya yi amarya, ke kina nan dudu sakarai, buɗe da baki, baki san abin da yake faruwa ba. In za ki tattare naki naki ki ƙara gaba, ki tattara ki ƙara gaba. Namiji buhun barkono, namiji buhun kaikai, namiji buhun kaya, namiji barbarar hankaka. In ki riƙe shi uba za ki mutu malaria. Ba za ta rabu da ki ba sai ta yi convincing ɗinki. Shekara 20. Bayan shekara 20, ka bar Gombe kai shekara 20 ka dawo, za ka gane kumbiya kumbiya. Da tambaya da ƙyar ya gane anguwarsa. Da daddare har ya gano gidansa. Yana zuwa ya shiga cikin gida kan doki. Baka da hankali? Matashin ya ce, eh, ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Ka shigo gidana, sannan ka ce kana tuhumata? Kamin ka ankara, wannan soja ya dirko daga kan doki. Suka rukume da kokuwa da wannan matashi. Matar tana cikin ɗaki, ta rinka jin ƙara kamar dokuna na sukuwa a gidan. Manyan jarumai guda biyu suna karawa. Ta fito a guje, leƙawa da za ta yi. Kun san me ta ga? Sai ta ga ashe mijinta ne ya dawo. Buɗan bakinta ta ce, "Ya Rabi'a, innahu abuk."
Ya kai Rabi'a, da babanka kake kokuwa? Rabi'a ya ce babana, ta ce babanka ne. Wannan mutum ya ce ɗana, ta ce ɗanka ne da ka bar cikinsa. To yanzu kokuwa ta canja salo, ta koma rungumar juna da fashewa da kuka. Bayan gama, Rabi'a ya wuce ɗakinsa, shi kuma shiga ɗakin wa? Ɗakin matarsa. Ya kwana yana ba ta labarin gwagwarmaya da hatsarurruka da ya shiga, Allah ya tsallakar da shi. Cikin taɗin da suke yi, yake cewa dukiyar da na bar miki ya kika yi da ita? Ta ce kar ka damu, Allah ya kai mu gobe zan maka bayani. To yanzu an kira sallar asuba kira na farko, an kira sallar asuba kira na biyu. Wannan bawan Allah ya ce wa matar, to ki tado Rabi'a mu tafi masallaci. Matar ta kalle ta ce Rabi'a ai shi tun kiran sallar farko yana masallaci. Zuciyarsa ta cika da farin ciki. Da Allah wannan uwa ta yi aikinta ko ba ta yi aikinta ba? Ta tarbiyyanci ɗan kan sallah. Kiran sallar farko shi yana masallaci, ɗan ya riga shi tafiya. Ya ce alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Ya yi alwala, yanzu ya je masallaci an yi sallah. Sai ga wani abu da ya bashi mamaki, ya sa shi kuka da zubar da hawaye. Sai ga wani matashi da alkyabba da rawani a kansa, yana zaune a cikin masallacin. Duk manyan malaman Madina suna kewaye da shi, shine malamin su wannan matashi. Duk manyan malaman da ya sani a Madina. Idan masu ɗaukan Ƙur'ani sun gama, masu tafsiri su ɗauka. In masu tafsiri sun gama, masu adab su yi. In sun gama, masu hadisi su ɗauka. In sun gama, masu usul. Tun da ya zo duniya bai taɓa ganin ɗan adam da yake sarrafa ilimi a harshen sa yadda ya ga dama kamar wannan matashi ba. Sai yake cewa na kusa da shi, Madina ta canja. Yaushe Madina ta samu irin wa'annan yara ƙanana manyan malamai? Sai mutum ya ce amma kai bako ne a garin nan. Ya ce ito ni dai ba bako ba ne, kuma ba zan ce bako ba. A me kake nufi? Ya ce ɗan gari ne ni, amma dai rabona da garin yau shekara 20, sai jiya da daddare na shigo. Sai ce shi yasa kake tambaya. Wannan malamin shi ma bai wuce shekara 20 a duniya ba. Bai wuce shekara nawa? 20 a duniya ba. Ya ce da Allah ya sunan shi? Sai ya ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Ya ce Rabi'atul Ra'ayi, ban saba jin suna irin wannan ba. Na san Larabawa na sa yayansu suna Rabi'a, amma Rabi'atul Ra'ayi abin ya zo da wani sabon salo. Wai Bahaushe ya ce wai kiran sallah da usur. Ai ku ga samu sabon salo. Sai yake ce masa shi ma wannan malamin sunansa Rabi'a, an ƙara masa kalmar ar-ra'ayi saboda in ya ba da fatawa duk malaman Madina sukan sauka daga kan fatawarsu su dawo kan ra'ayin shi. Shi yasa ake ce masa Rabi'atul Ra'ayi. Wannan mutumi da kuka ya baro masallaci. Yana zuwa gida, labarin da ya fara ba matar kenan. Kin ji abin da na gani a Madina. Madina ta canja. Haske ya shigo Madina. Sai ta ce ka tambayi sunan malamin? Ya ce eh na tambaya, an ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Ta ce to ɗanka ne da kuka yi kokuwa da shi jiya da daddare. Yanzu ɗana ne kika tsaya kika yi training din shi har ya zama babban malami haka. Kusa abin da zai baku mamaki, hatta Imamu Malik ɗan Anas, wanda ake masa kirari ya abal jawab fala yuraja'u haibatan wasailuna nawakisul azqani. Imamu Malik ne zaka masa fatawa ya ce ka maimaita fatawar ka gagara maimaitawa saboda kurjini na ilimin Imamu Malik. Idan kana masa fatawa baka iya haɗa ido da shi, masu tambaya kowa ya san da kai ƙasa. Har Imamu Malik yana cikin almajiran wannan yaro, yana cikin ɗaliban Rabi'atul Ra'ayi. Wa ta yi training nasa? Mace. An tafi an batta da cikin, ta haiho shi single handedly, ta kyankyashe irin wannan shehun malami. Kuma ko sakandare ba ta yi ba, balle ta diploma. In za ta kyankyaso mana irin wannan malami, dan me ke ba za ki kyankyaso mana wanda ya fi shi ba? Dan me? Saboda me? Why? Ku saurara ku ji.
A ɓangaren hadisi, littafin da fi kowanne inganci bayan Alkur'ani mai girma shine Sahihul Bukhari. Shine me? Sahihul Bukhari. Wa ya rubuta Sahihul Bukhari? Imamul Bukhari. Imamul Bukhari shi ya rubuta. Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba. Ya rayu a Bukhara, a nan aka haife shi. Kana iya cewa tana cikin ruguzajjen tsohuwar tarayyar ƙasar Rasha, a Uzbekistan. Tun yana ƙarami Allah ya yi mahaifinsa rasuwa. Mahaifin Imamul Bukhari ya mutu tun yana ƙarami. Wa ta lura da shi? Uwarsa. Yadda waccan matar ta iya lura da ɗanta har ya kai matakin da ya kai. A ranar take cewa uban, ba kana tambaya na dukiyar da ka bari ya ne da ita ba? Ya ce eh. Ta ce to akan wannan yaron na investing. Maluman Madina na rinka rabawa dukiyar, suna ilmantar da shi har ya kai babban malami haka. Uban ya ce Allah ya miki albarka, akwai dukiyar da na zo da ita ta ganima, ita ma ga su a sake kwashewa a je a rabawa malaman wannan yaro. Haka Imamul Bukhari yana ƙarami Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Wa ta riƙe shi? Mahaifiyarsa. Ita ta riƙe shi. Shi yasa ko lokacin da zai tafi aikin hajji ba ya kai shekara 18 a duniya, tare da mahaifiyarsa suka tafi aikin hajji. Amma daga can ita ta dawo tare da ƙannansa, aka bar shi shi kuma a can ya ci gaba da karatu wajen manya-manyan malaman haram. Kenan shi ma waye training nashi? Mahaifiya. Sai gashi ya rubuta littafin da shine marja na ƙarshe a hadisi, shine Sahihul Bukhari. Imamu na Shafi, Imamu na Shafi, babban malami na mazhabar Shafi'iyya. Kun san me yake faruwa? Mahaifinsa ya mutu yana ƙarami. Wa ta riƙe shi? Uwarsa. Wa ta tira ɗinsa? Uwarsa. Kun san abin da zai baku mamaki? Uwar sai da ta tsaya ta ga ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 8 a duniya. Yana ɗan shekara 8 a duniya ya haddace Alƙur'ani mai girma izo 60. Kaji uwa wacce ta san me take yi. Daga nan ta tsaya ya ci gaba da karatu, ya ci gaba da ilimi, sai ga ya kana iya cewa shine wanda ya kawo sabon canji na alƙiblar ilimi, musamman abin da ya shafi ilimin hadisi da ilimin usul da fiku. Kana iya cewa kusan ɗan adam na farko a duniya da ya fara shawo, ya fara yin dajiya ta wayannan ilimin muka. Yana yaro ƙarami. Ahmadu bin Hanbal yana da shekara 3 a duniya babansa ya rasu. Wa ya riƙe shi ne shi? Uwarsa. Ahmadu bin Hanbal. Kun san abin da zai baku mamaki? Wannan baiwar Allah sai da ta tsaya ta tabbatar da ɗanta ya haddace Qur'ani yana da shekara 7 a duniya. Ahmadu bin Hanbal yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani mai girma. Daga nan ci gaba da haddar hadisi. Kamin ya mutu sai da ya haddace hadisi miliyan 1. Hadisi na Annabi Muhammad. Hadisai nawa? Hadisai miliyan 1 ya haddace. Wata training nashi? Uwa. Ita ta training nashi. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani. Kun san kirarin da ake masa? Shine al-Hafiz fil hadis. Duk malaman hadisi idan zaka kira sunansu In ka ce Hafiz, sai ka faɗi sunan malamin. Hafiz Ibnu Kasir hafizi ne na hadisi. Hafiz Abu Zur'a babban malamin hadisi ne. Amma idan ka ce ƙalal Hafiz, Hafiz ya ce, kai shiru baka faɗi suna ba, to duk duniya an yi tifaki kana magana ne akan wa? Kana magana kan Ibnu Hajar al-Asqalani ne. Shi ne wanda in an kira sunansa ba sai ka da ka ce Hafiz, shi kadai ne. Kamar ka je Kaduna a ce ina zaka ce, ka ce gidan malam, ba sai an tambaya ba, an san gidan Gumi zaka je. Ƙarya nake? Ko ka zo mana gobe a ce wajen wa ka zo, ka ce na zo in ga malam ne, to mun san ba Kabiru Gombe ka zo gani ba, ka zo ga Sheikh Taliyawa ne. Amma duk wani malami a Izala Gombe zaka faɗa sai ka faɗi sunan shi, sai ka ce Malam Na'ibi, sai mu ce to mun gane wanda kake nufi. Malam Isa Alawi, sai mu ce mun san inda ka nufa. Malam, to mun gane. Amma ka ce malam kai shiru, sai mu ce zo mu je mu kai ka, ba sai ka faɗa ba. To Ibn Hajar al-Asqalani shi kadai ke da wannan. Shi ya rubuta Bulugul Maram wanda ke hannun ku ke karantawa. Shi yayi babban sharhin nan na Sahihul Bukhari wanda ake cewa Fathul Bari. Kun san abin da zai baku sha'awa? Yayarsa ce ta riƙe shi. Wace ce? Yayarsa. Yar uwarsa ita ta riƙe shi, ta tarbiyyance shi, ta training nasa har ya zama abin da ya zama. In kana maganar manyan malaman sunna, dole ka ambaci Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, wanda duniya Ahlus sunna ba ta taba ganin mutum mai ƙwaƙwalwa da basirarsa ba. Babu wata firka ta bid'a da bai kara da ita ba, kuma duk wacce suka kara sai ya bata one blow seven die. Kai hatta Tatar da suka yi ta'addanci ya ɗau takobi ya yi jihadi ya kara da su. Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Kun san wa ta riƙe shi ta rene shi? Uwarsa. Da aka ce Ibn Taymiyyah, Taymiyyah din sunan uwarsa ce. Shahararriya wajen da'awa zuwa kira ga Allah. Allah ya ji tausayin ta ya bata ɗa wanda har wannan ƙasar a naɗe ta ba za a manta da shi ba. Shi ne Shekul Islam. Kana iya cewa ba wani fannin ilimi da Shekul Islam bai rubutu a kai ba. Suwa suka yi wannan aikin? Mata suka yi wannan aiki. Abin da muke so kenan, ku kyankyaso mana yara da za su jagoranci duniya. Ku yi training na yara a ɓangaren malanta su zama jagorori, a ɓangaren ilimi su zama jagorori, a ɓangaren shugabanci su zama jagorori. Tun yaro yana ƙarami ki dasa masa siffofi da ake iya zama jagora. Ki koya masa haƙuri, ki koya masa juriya, ki koya masa kyauta. Kar ki yadda ki bar shi ya tashi yana marowaci. Da ya ɗauki abu ya ki dama haka kake, komi naka a banza, ka zubar, yaushe za ka tsina na wani abu? Matsiya ce kina koya wa yaro rowa. Wannan yaron ya girma ko ya zama mai arziki zai taimaki wani? An yi asara ko ba asara ba? Wace ce? Wacce ta jawo. Ki rinka masa addu'a. In za ki kyauta ko sadaka ki kira shi yayi gabanki, ki yi a gabansa, ki ce kai ma haka za ka rinka yi. In za ki ba wata kyauta, in a kusa take, miƙa masa, ki ce shi ya miƙa. Tun yana ƙarami kin fara koya masa me? Ki koya masa faɗin gaskiya, ko kashe shi za a yi faɗi gaskiya. Ki tabbatar kin dasa masa wannan a ransa. Ki cusa masa gaskiya, ko ya za a yi ya zama gaskiya zai faɗa. Ki koya masa riƙon amana, abinda ba nasa ba ba zai taɓa ba. Ki koya masa rashin kwaɗayi, bai sha'awan kayan kowa. Wayannan siffofin su ne siffofi da ke ba mutum quality na jagoranci da shugabancin al'umma. Ki koya masa zumunci da son yan uwa. Ki koya masa yafiya. In ayi abin da ba daidai na kuka sai ya rama, ki ce kai haƙuri ka yafe, kai kuma zaka ga Allah ya ɗaukaka ka. Allah yana son masu yafiya. Irin waɗannan siffofin ki koya masa. Ki tsaya tsayuwar daka ki ga ya samu nagartaccen ilimi na addini. Abu na gaba kuma ki rinka masa addu'a. Yana da ban haushi, yaro ƙarami bai san komi ba, ya ɗan yi shirme na yarinta, ko ya ɗan yi ɓanna ko ya wani abu. Wannan fitinannen yaro jarababbe, Allah ya raba mu da musifarka.
Kai dai tsina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kin san ƙarfin addu'a ki akan sa kuwa? Dan me ba za ki ce Allah ya shirye shi ba? Dan me ba za ki masa addu'a na ƙwarai ba? Dan me ba za ki mata addu'a na ƙwarai ba? Na taɓa gaya muku, wani ɗan uwa yana faɗa mana wata hira da aka taɓa yi da Sheikh Sudais. An sa Abdulrahman Sudais, babban limamin ɗakin Ka'aba. Da yana ƙaramin irin yaran nan ne da ba sa jin magana. Uwarsa ta shirya liyafar cin abinci, ta gayyato mata ƙawayenta da matan talakawa da mata masu daraja. An shirya abinci iri-iri, an tara a dining table. Yanzu lokaci ya yi, baƙi duk sun gama halarta. Ta ce, "To ku zo mu shiga mu ci abinci." Ana buɗe dining, kun san me aka gani? Abincin nan gaba ɗaya an kifo da shi ƙasa, an yi kaca-kaca da abinci. Daga gani ba sai ta tambaya ba, ta san wane ne. Leƙawa da za ta yi ko sai ta gan shi yana ɓoye a bayan wata kujera. Ya yi kaca-kaca da jikinsa. Ai ko da ta kamo shi ranar jikinsa ya gaya mashi. Ta daga hannu ta falle shi da mari. Ya fashe da kuka. Kun san me ta faɗa? Sai ta ce, "Ya Allah ka shirye shi." Ta ƙara daga hannu ta falle shi da mari, ya ƙara sa kuka. Kun san me ta faɗa? Ta ce, "Allahumma ja'alhu hafizan likitabik." Ya Allah ka sa wannan ɗan nawa ya zama mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Ya ba ta haushi ne fa tana masa punishment, amma tana masa addu'a. Ta ƙara falle shi da mari, ya ƙara sa ihu, ta ce, "Allahumma ja'alhu imaman fil haram." Ya Allah kar ka kashe ɗan nan nawa sai ya zama limami a ɗakin Ka'aba. Da labarin tambaye ku, wannan addu'o'i da ta yi guda uku, wanne ne Allah bai karɓa ba? Da ta ce Allah ya shirye shi, ya shiryu ko bai shiryu ba? Ba ma shiryuwa kawai ba, ya zama shi ma mai ɗora mutane kan hanya ta ƙwarai. Da ta ce Allah ya sa ya zama mahaddacin Qur'ani, ya zama ko bai zama ba? Yau duk inda ake sallah a duniya in kin je sai kin ji kira Sudais ta je wurin. Da ta ce Allah ya sa ya zama liman a ɗakin Ka'aba, ya zama ko bai zama ba? Yanzu ba ma ba limamin ɗakin Ka'aba ba ne, shine minista na haramaini, ministan masallatai guda biyu, da Ka'aba da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya suna ƙarƙashin ofishinsa. Addu'ar wa? Ashe uwa addu'a ta ƙarfi ne da shi. Kina da makami mai ƙarfi baki sani ba. Ki yi amfani da shi mana, wannan yaron ki tada mana shi yadda nan gaba zai tare mana abubuwa. To yanzu wannan matar da ta fusata, da ta falle shi da mari, ta ce Allah ka sa ya zama ɗan Shi'a, ta ƙara fal, ya Allah da Boko Haram, ta ƙara fal, ya Allah ka sa ya zama kidnapper. Kuma Allah ya karɓa duka. Wai, ai wannan har uwan ma sai kidnapping nata. Ke in zaki wa ɗanki addu'a ba sai kin ja qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursiyu ba. Da kin faɗa Allah karɓa yake. Da kin faɗa me? Allah karɓa yake. Ba aikin da zaki wa Islam da Islam yake buƙata kamar wannan. Shi muke cewa kyankyasa. Ana nuna mun lokaci yayi. Da na baku labarin wasu yara da iyayensu mata guda biyu suka ba su training, Mu'az da Mu'awwas. Ina mai lokaci? To bari ku ji aikin uwa, an ce an ƙara mu minti 3 ko 5 haka. Bari ku ji aikin uwa. Ki gane kina da aikin yi. Kika tsaya kika bata wa kanki lokaci. Ga aiki jajawur a gabanki. Amma ke ki mai da hankali a nan ma ba hankalinki a nan yake ba. Kina nan kullum bakinki a kumbure. Wai atamfar da aka sayo a wannan sallar, kishiyarki aka ba mai hoton tabarma, ke aka baki mai hoton zakara. Billahi lazi wannan cin amana a gidan nan. Sauna kira mani sha sha sha. Ya shi kike da wannan lokaci? Duniya ta ci gaba.
Yaushe kike da wannan lokacin? Ga assignment a gaban ki. Yaushe kike da lokacin da har wata kishiya zaki je kina rigima da ita? Ina kike da time ɗinta? Ita ba ta da lokaci, ke ma baki da lokaci ne? In ba ta da aiki, ke ma baki da aikin yi ne? Ka je ka ci kan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Kwana uku huɗu, kwana uku hudun nan ga abu muhimmi da ya kamata ki yi amfani duniya, ya amfani musulunci. Amma kina nan kina ta kumbura baki. Wa ko wacce ta zo, billahi lazi malam, mu gidanmu ban taba ganin rashin adalci irin wannan ba. Yanzu maganin nake ga maka, naman miya ma in kaga an kawo gidan nan, to ba ni ke da girki ba. In ni ke da girki ba za a kawo ba. Wai naman miya ma an kawo, to ba ita ke da girki ba. To na ji ba ke ke da girkin ba aka kawo naman miya, sai me? Ran da ba ke da girkin ba da aka kawo, za a cinye hana ki? Da wa aka raba aka cinye? Da ke aka raba aka cinye? To menene matsala? Kuma watakila ma jiya yana da kuɗi ne yasa ya siyo, yau bai da shi, sata kike so yi? Wallahi wani lokaci mata an kuna irin borin kun nan, sai in tsaya in ta mamaki, in ce wannan sun san ma aikin da ke gaban su kuwa? Da labari. Ya ce lokacin da muka je yaƙin Badar, muna tsaye cikin sahu inda annabi ya aje mu. Ya ce da duba gefen dama na sai na ga yaro ne ƙarami. Accidentally ƙarami, ya ce sai na ji hankali na tashi. Na fi son ga wasu zaratan sojoji kusa da ni da za mu yi ɗauki ba daɗi. To amma na annabi ya aje shi ba dama ya canja. Abdurrahman bin Auf ya ce yana tsaye sai ɗaya yaro da ke ɗaya gefe sai ya taɓa ni. Ya ce sai na kai na kalle shi. Sai ya ce ya am, a ta'arifu Aba Jahal? Ya kai baffana, ka san Abu Jahil? Sai ji yaro mai hankali ne, mai ladabi. Ya ce ya am, ya kai baffa, a ta'arifu Aba Jahal? Ya ce na ma'arifu. Ya ce yana san shi, me yasa kake tambaya? Sai yaron ya ce inna ummi kanat tukbiruni annahu yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa ahadtu nafsi idza laqituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta aqtulahu aw hulaka duna. Yace uwata tana gaya min kullum Abu Jahil yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yau na ɗauko takobi na shigo ba a sani ba. Abin da ya kawo ni kawai saboda Abu Jahil. Kullum uwata sai ta ban labarin muguntar da yake wa annabi. Yau in muka haɗu da shi, ko ya mutu ko in mutu, amma ba za mu haɗu kuma mu duka mu koma gida ba. Abdurrahman bin Auf ce sai na ji wani farin ciki a raina. Ashe yaron nan ƙarami yaro ne da gari abokin tafiyar manya. Yace yana tsaye sai ɗaya yaron shi ma sai ya taɓa ni. Yace ya am, a ta'rifu Aba Jahal? Ya babba, ka san Abu Jahil? Nafsu su'al. Irin tambayar da wancan yaron yi. Yace eh, na san shi, me yasa kake tambaya? Yace uwata tana gaya min annabi bai da abokin gaba kamar Abu Jahil, kullum cutar da manzon Allah yake. Sai annabi yana sallah ya je ya ɗauko mahaifar raƙuma ya zo ya juya akan manzon Allah. To ta ƙare daga yau, in dai na haɗu da shi ko ya mutu ko ya mutu. Ya ce wannan yaron ya sunanka? Ya ce Mu'az. Kai ya sunanka? Ya ce Mu'awwas. Sunansu ya yi kama, amma ɗaya Mu'az na Ibnu Amr Ibnu Jamuh, ɗaya yaron kuma Mu'az na Ibnu Afara, shine Mu'awwas. Abdulrahman yana tsaye sai ga Abu Jahil akan raƙumi, ga sojojin Qurayshawa kewaye da shi, ba yadda zaka iya isa inda yake. Amma daga can saman raƙumi ya dirbu yaminin wa shimalan da dogon mashi ya soki wancan musulmin, kai ba yadda zaka iya zuwa inda yake. Abdurrahman bin Auf sai nuna musu ya ce haza sahibu kuma ga wanda kuke nema nan. Kun san me ya faru? Ya arhamar rahimin. Kan ya rufe baki yaran nan guda biyu sun yi diramiki akan Abu Jahil. Mu'az shi ya fara isa. Ga sojoji kewaye da Abu Jahil, amma ya sa takobi ya kutsa ya kutsa, ya sari nasara ya kiliyarin hanya. Da ya ja baya sai ga hanya ta fara buduwa.